Na saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Fagen Marubuta, shirin da al'ada ya saba gayyato muku marubuta daga ko ina cikin faɗin wannan ƙasa tamu mai albarka. Kun ji mu da marubuta kala daban-daban waɗanda muka tattauna da su, kuka ji irin abin da ba su sha'awa da kuma dalilan da suka sa suka shiga harkar rubuce-rubucen. To wannan dai shiri ne na hukumar gidan Rediyon Express, gaskiya dokin ƙarfi, mai yada shirye-shiryen ta akan mita 90.3 a zangon FM, ƙarƙashin jagorancin shugaban sashen shirye-shirye, wato Ahmad Tijjani Lawan. Wadda ni Muhammad Ai Muhammad Asoki Lefe nake jan akalar shirin cikin yardar Allah. A yau ma shirin na Fagen Marubuta ya yi nasarar samun kuɗi daga cikin manazarta a wannan fage. Don haka idan kuna biye da mu sannu a hankali za ku ji waye bakon namu na yau. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari mu ɗan ji wannan.
Da farko kai na sa Allah mai janye duhu ya sa rana, kai ne Allahn ɗayantawa, subhanaka dubu roƙona. Alfarmar shugaba ja gaba da ya danna zubin kwatance na, ya Allah da shi na fake, dube shi ka bani maulana.
To madalla, bakon namu ne kuwa shine Muhammadul Hafizu Muhammad Abdallah, wanda aka fi sani da Shuwaki. Da fatan za ku yi mu sannu a hankali don ku ji shi Malam Shuwaki me ba shi sha'awar shiga wannan fage na marubuta. Ka gafarta malam.
Na'am.
Wannan fili ya saba gayyato marubuta daban-daban.
Na'am.
Kuma akan ɗan ji tarihin su a ɗan taƙaice kafin mu tsunduma cikin abin da ya ba su sha'awar shiga wannan fage.
Na'am. To, tarihi ne ake buƙata?
Eh, to ai yana da kyau malam masu saurare su san da wa ake tare, tunda dai an ji sunan ko?
To, ni wato haifaffen garin Shuwaki ne a ƙaramar hukumar Kunci a nan jihar Kano a Najeriya. Wanda na taso a hannun mahaifina, a wajensa na samu karatu tun daga karatun allo haka, wanda muna ɗan tasawa sai ya ɗauke ni ya kai ni wata makaranta, wato wadda take a nan Dala, ana ce mata Ɗaiba. A nan na samu dai na haddace Alƙur'ani mai girma.
Ah, lalle.
To kuma bayan wannan sai na koma gabansa, sai ya tarbiyyance ni da littattafai na addinin Musulunci. Haka haka. To cikin Allah da ikonsa dai muka je muka karatun na ɗan zamani da ake cewa sakandare da yar diploma da kuma yar NCE ɗin nan.
Aka abin nan.
To haka. To wannan kenan.
To.
Wannan shine dai abin da zan iya faɗa a taƙaice, almajiri ne.
Gaskiya ne. Ai a to malami dai. To gabata malam.
Na'am.
Me baka sha'awar shiga fage na rubuce-rubuce?
To gaskiya ni kaina ban ma san me ya bani sha'awa ba.
To.
Kawai gani na ne ina ɗaukowa ina rubutawa.
Kana rubutawa.
Da za a ce wai me ya bani sha'awa na kirkira, wallahi ba kawai daga Allah ne.
Gaskiya. To malam, a wanne lokaci to ka fara ɗaukowa kana rubutawa?
To gaskiya fara rubutu na kusan kamar ban daɗe ba. Dan ina ga kamar da 2010 ne ma dai ina.
Wato shekarar 2010 kenan?
Shekara 2010. Daga nan ne na fara jin in ɗauki alƙalami in rubuta wani abu.
Da goma kenan. To, gabata malam, a wannan lokaci me ka fara rubutawa?
Na'am. To abin da na fara rubutawa littafi ne wanda yake sai na rubuta shi akan zikiri. Menene zikiri? Yaya zikiri yake? To da na rubuta shi, na fara rubuta, da na aje shi sai da ya wajen shekara ɗaya haka ko biyu. Sannan sai na ɗauko shi na kalle shi, sai na kame masa dariya. Sai na canza shi.
Na gane.
Da na ƙara mai da shi na zamani. To amma da yanzu shi wanda na fara rubutawa ma ko a kwamfuta ma ban sa shi ba, yana nan ma.
Wato ba sa shi a na'ura ba.
Eh, ba sa shi ba. Yana nan a cikin
Na gane. A cikin dai jerin abubuwan da kake da buƙatar yi.
Lallai kuwa.
Gaskiya. To malam, me ka bashi suna?
To shi wannan a wato gaskiya a ƙa'ida ta sai na gama rubuta littafi sannan kuma sai in ba shi suna ko in je wajen malamai su ba shi suna. Kamar akwai wani littafi da na rubuta, wato wanda shine littafi na na biyu kenan. Shi wannan littafi da na rubuta shi gaba ɗaya, na ɗauke shi na kai shi wajen malamai. A cikin malaman da na kaiwa akwai Sheikh Dr. Umar Sani Fagge. Allah ya ƙara masa lafiya.
Lafiya, amin amin.
Wato ina kai masa da ya kalli littafin, ya karance shi daga farko zuwa ƙarshe, duk da zan yi wannan bayanin. Wato sai ni abin da na sa masa, sai na sa masa suna Saki da Rabe-rabensa a Musulunci.
Na fuskanta.
Sai Dr. Umar Sani Fagge, Allah ƙara masa yawan rai, sai ya ce a'a, shi yana ba da shawara a canza masa suna Ya koma Saki da Hukunce-hukuncensa a Musulunci.
Suna.
Wannan littafin shi Malam Umar Sani Fagge shi isa masa suna.
Na fuskanta.
Wanda shi littafin shi wannan din, wato Da na sa masa suna, na yi mafarki da mahaifinmu, Allah ya gafarta masa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wato ina kwance sai na je yana gaya mun a canza wa littafin nan nawa suna.
Ikon Allah.
Eh, ni na sa masa Saki da Rabe-rabe.
Rabe-rabe, eh.
To kuma cikin Allah da ikonsa ina jewa wajen Malam Umar Sani Fagge, sai shi ma
sai ba da wancan abin, sai ya tabbata.
Sai ya tabbata, wanda shi Malam Umar Sani Fagge bai san na yi wancan mafarkin ba.
Na gane.
Eh, to wannan kenan, kamar raɗa masa suna. Wani lokacin malamai ne suke raɗawa.
Gaskiya. To malam, wannan littafi me yake kunshe da shi wanda za a iya cewa wannan littafi idan ka karanta shi ka amfana da kaza?
Littafi ne da na yi shi akan sakin aure. Duba da irin wato taɓarɓarewar da yake faruwa mutum yana zaune da matarsa sai ya sake ta, bai ma san ya sake ta Saboda bai ɗauki addinin muhimmanci da wato ilimin addini da muhimmanci ba.
mace-macen auren da ake samu musamman akan wannan gaba. Bai san ma ya sake ta. Shi yana tunanin dole sai ya rubuta yayi kaza yake ganin yayi saki.
Yawwa, sai ya rubuta. Wani yana zaune da matarsa ma ya sake ta amma bai To wannan sai ya bani damar cewa wato ana yin wa'azi a faɗakar da jama'a.
Bai san ya sake ta ba. Da jama'a.
To amma me zai hana kuma a ɗan rubuta?
A rubuta abin shi ma ya tafi da wani saƙon daban.
Wanda za mu mutu ko 'ya'yanmu da jikokin mu
Su ci gaba, tunda an ce shi rayayyen abu ne rubutu ba.
Yawwa, to wannan na rubuta shi akan sakin aure dan al'umma musulmi su san ya za su yi sakin aure a musulunci.
Na gane.
Su san yaya za su zauna da matansu, idan matar ka sake ta ma ya za ka gane ka sake ta.
Na gane.
To wannan shine kundarin abin da ke cikin
Abin da ke. To bayan wannan littafi, wannan littafi kuma kai malam?
To na yi wani littafi wanda shi kuma sunan shi wato Haida da hukunce hukuncenta a musulunci.
Da hukunce-hukuncenta a musulunci.
Shi na kammala shi bai fi cikin satin da ma zan raba wa malaman su duba.
Na fuskanta.
Shi sunan shi Haida da hukunce hukuncenta a musulunci.
Na gane.
Na yi gini akan wancan sunan da malam ya mun gyara.
Na fuskanta, na fuskanta.
To wannan kenan. Wanda shi kuma abin da ke ƙunshi a cikin wannan littafi shine ya za a yi mata su san mecece al'ada, ya za a yi su gane jini ya ɗauke musu, Ya za a yi su gane wannan jinin jinin cuta ne, ya za a yi mata su gane al'adar su in ta cika guda uku sun fita daga idda, Dan su zama ala basiratin.
Ya ɗauke musu. Guda uku sun fita daga idda, na gane.
Wannan shine wato da ke ciki, mata su karanta su ga me
Shine abin da su gane, maimakon ma wata tana jin nauyin ta je ta tambaya, to ga abin nan har gida kenan.
Sai ta Wannan shine a gurguje.
To malam, bayan wannan littafin fa?
To akwai wani littafi da na rubuta shi kuma, wato shi kuma sunan shi Idda da hukunce hukuncenta a musulunci.
To shi ma.
Shi ma.
To malam, shi kuma yaya dan bayani sai?
Na yi rubuta shi ne akan zaman idda kawai, da irin matsalolin da ke faruwa a cikin idda, da yadda za a kauce wa wannan abu.
A kauce. Na fuskanta.
Misali yanzu da irin wasu karatuttuka da aka zo ake cewa akwai karatun mai takaba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Wai za ka ji wai idan mai takaba za ta sa takalmi, sai ta ja da baya, sai ta ce shiga rikyau, wai shiga rikyau, wai in za ta fitar da takalmi sai ta ce fitar rikyau.
Sai da Fitar da kyau.
In za ta tafiya sai ta ce mai takaba kenan tana wai dalmal ya shafi dalmal.
Ko ta shafe jikinta da toka ko dai ba.
To duk waɗannan abubuwan, to dan na ɗan tattaɓo su na wayar da kan yan uwana ban ilimi su gane wannan abubuwan gaskiya kawai abubuwa ne da muka tsince su a Hausa.
Na fuskanta.
Amma ba su da alaka da addini. Kamar yanzu a ce wai ka yi sabon aure, in dai ka auri matar mamaci, to wai ran da za ta zo matar, Wai sai ka siyo nono ka zuba shi a gora.
Za ta zo matar, eh. Ka zuba shi a gora.
Wai ka to kana zubarwa a wai tsohon mijin, wancan tsohon mijin, wai yana nan ya biyo shi yana Yana shan nonon nan.
Wai ya je bayan sa, eh. Kai, inna lillahi.
Wai kana zuwa daidai kwana sai ka jefar da wannan Gorar.
Da gorar.
Wato shi kuma sai ya tsaya lashewa. Kai kuma kun rabu da shi kenan. In dai baka tafi da wannan nonon ba, to wai mijin zai zo ya kama kai kai ka lahira.
Kai, iko Allah kenan, gaskiya ne.
To wannan shi na dan tattaba wannan abin a cikin wannan littafi.
Ka shi wannan littafi wadda
Wato abin da ya shafi idda da hukunce hukunce.
Idda da hukunce. To malam, akwai wani littafin kuma?
Akwai littafin da na shi kuma akan addu'ar uku. Eh, addu'ar uku.
Wato an yi rasuwa kenan?
Eh, in an yi rasuwa, kwana uku nan.
Kwana uku nan da ake taruwa, eh.
Me hukuncin ta a musulunci?
To malam, ai sai ku.
Wannan shine dalilin da yasa ne. Me yasa ne wannan littafin? Wata rana ba zan manta ba, a masallaci ina wa'azi. Sai na taɓo bayanin wato addu'ar uku. Sai nake bayanin cewa akwai wata sadaka da ake tarawa, wanda ya kamata duk musulmi ita ka tsantsan da wannan sadakar.
Na gane.
In an tara sadaka, zai yiwu wanda ya ba da sadaka ya bayar da sadaka ne a bawa marayun nan su ci abinci.
A bawa marayu.
To sai a ɗauko wannan sadaka, sai a ɗauko ta, sai a riƙa rabawa mutane, wai za a yi mamacin addu'a.
Oh, wato kenan wannan abin da aka bayar dan mamaci ya zama na magada ne kenan?
Dan mamaci. Na magada ne mana.
Oh.
A bawa mamaci, a ce gashi wannan an ba da shi dan iyalin mamaci, a ce su ci gaba da sai musu abinci. To kuma sai a ɗebo wannan abin waya ce a tara da mutane, wato rabawa mutane uku ko ran bakwai.
a ranar uku, a rabawa kowa da kowa.
To wannan Sai nake bayanin cewa lallai jama'a su Kada a garin cin kaɗan ka ci dukiyar maraya.
taka tsantsan da wannan abu. Inna lillahi
Ga Allah yana cewa wanda duk ya ci dukiyar maraya ya ci wuta da duk cikin sai yake zubawa.
Cikin sa yake ɗiba yake zuba
Ina faɗin wannan maganar. Sai nake cewa in aka baka goma goman nan, tunda ban sani ba nan ko ana raba, amma local government dai kamar lunguna zaka ga wato sukan ɗauki wannan addu'ar Da muhimmanci, wanda zaka ga wani maganin sai an yanke naira kaza ne kuɗin addu'a.
Ana ƙananan hukumomi da sauran dai karkaranmu. Da muhimmanci. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ga wani abu da aka shigo da shi ma, wai idan mamaci ya mutu dole sai an yi saukar Qur'ani.
Ana yin wannan matuƙa.
Wanda kaga wasu mamatan, wasu marayun ba su da abin da za su ci.
Ba su da abin da za su ci. Maimakon a yi wannan, tunda dai dama nasu nema.
Wa ce kuma sauka? Ku ba su, ku sai musu hatsi da shinkafa da kayan abinci. Me kawo musu abincin nan babu.
Na gane.
To sai na dan ja hankali akan wannan. Wato ina magana sai na ga an ɗaga mun hannu sama da mutum 100 a cikin masallaci za a tambaye Eh, ana tambaya, na ce to na rubuta tambaya gaba ɗaya, kowa ishuru, na ci gaba da karatu.
Akan maganar da kai.
Sai na ce to wannan yana ga rubutu zan yi akan wannan matsalar ma gaba ɗaya.
Wato wannan sai ba da wata dama mutane dai ba su fahimci abin ba.
A'a, sun fahimta. Wato su ma abin yana damun su. Kowa yana so ya bayanin wannan abin haka ne. Eh, saboda ai magana ce aka faɗa karkaci dukiyar maraya.
Maraya.
To wannan wato gamsuwa da suka yi abin, sai na ga abin yana da muhimmancin gaske, kowa yana so zai ma ƙara tambaya, ya ƙara Yawwa, Domin akwai wanda zaka gani ko wanda ya zo ya gaya mu ya ce akwai wata bara take yi.
Ya a sake ma wayar masa da kai ma akan lamarin.
Wato mijinta ya mutu. Ran da za a yi addu'a uku sai da aka ɗauki kazar mamacin aka siyar, mai baran nan ta ɗauko ta ba wai malaman da za su yi addu'a.
Inna lillahi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan da na kalli wannan, wato sai kawai sai na ce ban yadda ba.
Sai
Kawai tun daga nan na ce to zan rubutu akan addu'ar To akan rubutun ma sai da na yi abin da yake ba ma iya addu'a ukun ba kadai.
Kai rubutu akan wannan.
Sai da na ɗauko addu'a a yaren Larabci, sharuɗan addu'a, abin da ke hana a karɓa addu'a, lokutan da ake karɓa addu'a, duka da na zuba wannan.
Sai da ka taɓa wasu ɓangarori, na gane. Na gane. Duk ka zuba su. Malam, ka ce dogon bayani kai bayan wancan, amma dai makasudin abin da yake gadon bayan littafin wancan.
Yawa, gaskiya abin da ke cikin raina shine wannan abubuwa.
Saboda dai ka faɗaɗa al'amari.
Yawa, a faɗaɗa. Kamar wannan littafin na addu'a, sai da na bi malamai. Na bi malamai kamar malaman ɗarikar Tijjaniya.
Na gane.
Na zauna da su. Na bi littattafansu. Addu'ar uku da ta bakwai da ta 40 ba su suka zo da ita ba. Na bi malaman Kadiriya. Addu'ar uku kamar ɗan Fodiyo a cikin littattafansa wanda duk na rubuta a ciki. Shi ma ya nuna addu'ar uku fa ba Kadiriya ce ta zo da ita ba. Ka kamar Izala. Su ma addu'ar uku kamar a cikin Ahkamul Jana'iz na Albani sun ce ba su suka zo da ita ba.
Ma saurare, kada da ku sha'afa. Kuna tare da mu ne a cikin shirin Fagen Marubuta daga gidan rediyon Express, gaskiya dokin ƙarfe, mai yada shirye-shiryen ta kan mita 90.3 a zangon FM. To malam, bayan wannan littafin fa?
Na'am, to bayan wannan littafin akwai littafin da na yi akan rabe-raben shafar aljanu. Na taɓa na yi rubutu akan abin da ya shafi aljanu.
Eh, akan aljanu.
Lallai na yi rubutu.
To shi kuma wannan littafin da i raba-raba akan shafar aljanu din, su ma daban-daban kenan suke?
A daban-daban suke, domin a menene aljani ma na fara da shi. Wani hanyoyi za ka bi ka gujewa shigar aljani jikinka? Ya za ka yi ka kare kanka daga wato shafar aljani ko sihiri?
Na gane, Na fuskanta.
To wannan shine abin da Yake ƙunshi.
yake ƙunshi a cikin. To malam, shi ma wannan littafin ka bashi suna ne?
Eh, ai shine sunansa. Eh, shine wannan sunan nasa.
Na gane. Ya za ka dan fasalta mana wannan littafi?
To shi wannan littafi wanda yake rabe-raben shafar aljanu.
Shafar aljanu.
Wato abin da ya sa na yi rubutu a kansa, saboda duba da yadda na ga aljanu sukan yawan shiga jikin mata.
Mata, gaskiya ne wannan.
Yanzu kaji an ce mace ta faɗi, aljani ya shiga jikinta, ko kuma mace ta ki aure, aljani ya shiga jikinta.
Ta faɗi, ya shige jikinta, Aljani ya aure ta ko ana
To wannan yawan zuwa a ce ai addu'a, a ce kawo shawara, sai na ga ya kamata in dan yi rubutu gaba ɗaya.
Kai ma Wato hanyoyin ma da za a bi a tsare ma.
Wanda ya wadatar, Kawai kama tsare kar ku haɗu.
Kafin
Eh, wannan shine gundarin abin da ke cikin littafin.
Gaskiya ne malam.
Na'am.
To akwai wani littafin naka?
Akwai.
To wanne ne malam?
To akwai littafin da ne akan shi kuma jana'iza.
To sallar gawa kenan?
Yadda ake Eh, jana'iza da hukunce hukuncenta a musulunci.
To malam, to ya al'amarin yake shi kuma?
Shi kuma wannan wato abin da ya shafi ya za a yi aiwa gawa wanka.
Gawa wanka.
Ya za a yi a ɗauke ta a rufe ta.
To
Ya za a yi a zauna zaman makoki.
In an dawo da waɗanda
Ya za a yi a kare mutuncin mamaci daga keta masa alfarma wanda bayan ya mutu, wanda irin abin da ke faruwa, mamaci na mutuwa yau zaka ga mutane wai sun zo sun shiga mai gida.
An shiga masa gida.
Wai ana shiga, wa ya sa ku ku shiga? Wani fa in ya shiga gidan nan kallon mata yake yi.
To malam, baka ganin wasu ainihin agajin gaggawa aka kawo?
Agajin gaggawa ya ce su shige su kalli matan mutane? Mata ba suna da wato raki da tsoro. Wata ana cewa an yi mutuwa ba za ta ɗauka hijabi ba, haka za ta Ta gigice.
Gaskiya ne, ta gigice.
Wani kuma wai sun je wai za a yi wa mata gaisuwa. Wa ya ce ka je ka kalli matan aure?
To.
Ko ka shiga. To wannan yana daga cikin abubuwan da na kawo.
Wato tunda dai cikin gida ne, matar kan kana da mata ta je.
Eh. To ta je din.
Kai kuma in zaka gaiso ka zo daga samu kai masa
Yawa ka tsaya ka wa maza, ba ka dura kai cikin gidan mutane ba. Wani ma yana cewa bari ya kalli mata alhajin ya gani.
Allah akbar, ko an yi ta kaba za a shige daga ciki.
Magana ce. Wannan shi ne abin da ya shafi.
Gaskiya ne. Wannan littafi ne yanzu zaka sake mana bayani akan sa cikin wannan littattafai naka?
To akwai littafin da na rubuta, hanyoyin mallakar miji cikin sauƙi.
To ai karfa maza su ce fa ka ba da sirrin fa da za a mallake su.
Ai a mallake su, ai dole sai an mallake su.
To malam, ya za a mallake?
Shi wannan kawai shawarwari ne na bayar wanda mace in dai ta bi to za ta mallake mijinta.
To.
Kawai ba sai ta ji wajen boka ba.
Ba wato ba sai ta yi biye biye ba.
Da ta karanta.
Ana barbada masa kaza da kaza.
Wayyo, a'a, ba sai an barbaɗa ɗin ba. Hanyoyin da za a bi wanda za ki mallaki mijinki.
To.
In baki bi su ba kuma za ki iya to rasa shi.
Rasa shi.
Kamar misali, ki kula da kar ki riƙa yawan kiran shi a waya in ya tafi ofis. Za ki gundure shi.
Na fuskanta.
Ki zamto mai yawan kiransa da daɗaɗin sunaye, kamar sweetie, kamar waye, ba wai ki riƙa ce mai Ibrahim. Yau shi kina gaya mishi haka, ai bakin ciki ne zai
Wato malam, kana nufin irin dalil ɗin da ake cewa my one waye kaza da kaza.
Duk dalilin wato Har my zero ma ki gaya masa.
Gaskiya ne malam. Waɗanda hanyoyi ita macen za ta bi kai tsaye a ce wannan miji nata wata bata zo ta yi mata fashin sa?
Na'am. To akwai da yawa. Na ɗaya, ta girmama shi, ta kira shi da sunan da yake so, ta zama mai yawan kwalliya, mai tsafta, ta zama mai girmama shi, ta zamto wato kuma ta iya abinci.
Na gane. Oh, wato kana nufin shi ma girki yana ɗaya daga cikin ki kenan?
Ai in kika iya abinci, ko kun yi faɗa da mijin,
Wato da ya ja girki mai daɗi.
Ai sai ya ji sai ka yana cewa to ai ke dama na gaya miki ai kaza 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 kaza.
Kyari shi wannan littafi ya sunansa kace malam?
To shi hanyoyin mallakar miji sauƙi.
Cikin Cikin sauƙi.
Littattafan suna da yawa. Dan aƙalla za su kai kamar littafi guda 20 da huɗu.
Gaskiya, to malam, Kai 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 Kai, gaskiya ne. To yanzu malam, wanne ne zaka dora mana da shi?
To ai abin da zan iya ko guda huɗu dai wanda su ne za mu fara sakin su.
Na fuskanta.
Eh, za mu sake su duniya. Abin da yasa ban sake su duniya ba, ana buƙatar malamai su duba littafin.
Gaskiya ne. su san su Duba yadda in ya fita babu shakku.
Yawwa. Su duba shi su gani.
Na gane.
In suka kalle shi suka gani suka ce a saka, sai in saka.
Sai ka saka. To yanzu a cikin wannan littattafai naka gaba ɗaya, malam, wanne littafi ne ka fi so zaka iya daga shi ka ce wannan zakaran gwaji ne?
Na. Wato ai kowanne ina so.
Eh, ai na sani wala, amma dai zaka iya daga mana ɗaya ka ce a'a, wannan littattafan nan naka wannan littafi kana ji da shi.
To wanda dai na fi bahasi sosai, na fi shan wahala, shine haida da hukunce hukuncenta a musulunci. Dan na sha kwana cir Tun ƙarfe 10 har asuba ina kan kwamfuta da littattafai ina dubawa.
Kana nazari. To.
Dan na yi haka ban ma san adadi ba. Ni an mamakin kai nake, wai sai in ji na kasa.
To yawa ne da littafin koko dai abin da ke cikin sani?
Wai an nutsa a ga me ma za a rubuta. Me za a rubuta, ai sai an tace a rubuta din.
Na gane.
Abin da in ka rubuta kuma har a gaban Allah ba zai baka matsala.
Eh, gaskiya ne, tunda sako ka tura to ya zama na alkhairi ne.
Eh, to amma lallai ina son kowane littafi, amma na fi son kowanne dai.
Gaskiya ne. Ka fi son sa. Gaskiya ne.
Eh, kowanne ina so.
To yanzu marubuta suna ta rubuce-rubuce kala daban-daban.
No.
Wanda irin shawara zaka biya wa marubuta a dangane da harkar rubuce-rubuce, tunda dai sako ne ake turawa, me kake galla?
No. To shawarar da zan bawa wato marubuta, su sani duk abin da za su rubuta, su rubuta gaskiya, sannan kuma su rubuta abin da zai amfana da al'umma.
Na gane.
Kar ka yi rubutu don cin zarafin wani ko don ka ɓata wani.
Gaskiya ne.
Wannan ba shi da kyau.
Na gane.
In ka mutu littafin ka yana nan.
Gaskiya ne, shi shi yana rayuwa.
Kuma za a yi maka hisabi. Yanzu Imamul Bukhari ya mutu amma yana raye.
Gaskiya ne. Wannan.
Imam Muslim ya mutu yana raye.
Yana raye, gaskiya ne.
Sai yanzu zaka ji Muslim ya ce kaza.
Kwarai kuwa.
A duk rana ta farko a duniya za a faɗi Imamul Bukhari sama da sau 1000.
Gaskiya ne, to kaga abin da ya rubuta shi ke bibiya.
Shi ake ta faɗa kai sama da sau 10,000 ma. To yanzu idan na mutu, Allah ya sa in na cika da imani kenan.
Allahu akbar. Allah ya amince malam.
Allah ya isa a riƙa cewa Hafiz Muhammadu Shuwaki ya ce kaza a cikin Ana amfanuwa da shi, ina samun lada.
littafinsa. Allah ya amince malam.
To ni abin da nake buƙata kenan.
Allah ya amince malam.
Musabbabin hadafin littafi na, ina ganin kamar idan na mutu a haka, sai in ga kamar rayuwata a yadda nake tunani, gaskiya na yi asarar rayuwata.
Na gane. Baka bar wani abu ba.
Mutu ban bar wani abu wanda zan riƙa dan samun wani abu ba.
Na gane. Gaskiya ne, ya zama ne dai wannan ya zama sadakatar jariya.
Wallahi azima a yanzu tsoro nake a ce na mutu ban saki waɗannan abubuwan.
To malam, kai da kai 20 da wani abu wanda bai ko ɗaya ba fa malam.
To ban sai da Allah sa yi.
Kowanne mutum a rayuwa yana iya fuskantar ƙalubale.
Na. Na.
A harkar rubuce-rubuce da ka shiga, wanne irin ƙalubale ka fuskanta?
Na. To kalubalen da na fuskanta wato ba mai yawa ba ne, duk da na haƙura. Kalubale shine Ɗaukan lokaci ina abu ɗaya. Don akwai lokacin da zan zauna tun ƙarfe 8 na safe, ba zan fito ba sai ƙarfe 5.
Kai.
Sai dai in fito in sallah in koma.
Kai sallah ka koma.
Na yi wata 2 ina haka.
Gaskiya ne.
Wata 2. Sannan kuma kalubalen da na fuskanta, sai na ga ni kadai nake ta yin wannan rubutun. Babu wanda ya zo ya ce sha.
Eh, sha, saboda kai ma dai ga wannan ka jiƙa makoshinka.
Eh, dan ka ji Wannan yi printing, ga kuɗin printing yi.
Je ka buga.
Ku je ka buga. Wato komai sai dai ni in yi da
Kai da kanka ka ƙirƙira, ka rubuta, ka buga, kai komai.
In In buga, in kai wa mutum, in ce kaza.
Gaskiya ne.
Wannan kalubalen na gashi kuma ni ba mai irin ba mai kuɗi ba.
Allahu akbar. To malam, kuma wace nasara aka samu?
To gaskiya nasarar da na samu wadda tafi burge ni, wato zuwa na wajen Malam Umar Sani Fagge. Sanda na je wajensa zan kai masa littafi. Ina jewa wajen sai aka sa ni, wato in je aka haɗa da sakataren shi Malam Umar Sani Fagge. Wato ina zuwa aka ce me yake tafe da ni? Ce na zo ganin malam ne in kawo masa wani ɗan ƙoƙari da ne a duba a samu albarka.
A duba a sa albarka.
To shikenan, cikin Allah da ikonsa sai muka je wajen Malam Umar Sani Fagge. Ya ganni muka gaisa, na bashi littafin hannu da hannu. Sai ce in ya duba zai gaya wa sakatare imin magana.
Yi maka magana.
Wato cikin Allah da ikonsa sai malam ya duba wannan littafi daga farkonsa zuwa ƙarshe.
Zuwa ƙarshen sa.
Yana dubawa a take ya jawo littafi ya ce a rubuta wa marubucin nan wannan wasiƙar.
Allahu akbar.
Ya rubuta shawarwari guda 9.
To.
Ya rubuta wanda da kankanta ta. Bawan Allah kamar wannan wai zai rubuta
Allahu akbar. Zai rubuta musamman a ce an kai maka wannan abin nan.
Sakataren ya zo ya kawo ya ce mala ya ce in baka hannu da hannu. Ya jinjina da wannan abu.
Allahu akbar.
Sannan kuma ya ce a gaya maka duk sanda ka zo, shi sakataren duk abin da yake inda ni na zo wajen, to ya bar abin ya fuskanci me na zo.
Gaskiya an samu babban nasara matuƙa ma.
Ya in za mu iya magance abin da na zo da shi mu magance, in ba za mu iya ba mu kai masa.
Allahu akbar.
Shi zai Wannan wato na ji daɗi haka.
Gaskiya ne. Nasara ce babba, gaskiya ne wannan.
Sannan akwai nasarar da na samu, akwai malaman da na bawa littattafan kwafi.
Na gane.
Musamman akwai shugaban majalisar limaman juma'a.
Na gane.
Shehu Muhammad Fadl Shehu Dan Almajiri. Allah ya saka masa da alkhairi.
Allahu akbar.
Ya karɓe ni da muhimmanci.
Gaskiya ne wannan.
Akwai wani shi ma ana ce masa babban malami ne, wanda ina faɗa za ku san shi, Dr. Yahaya Tanko.
Na gane.
Shi ma littafin saki da haidan nan yana hannunsa yana dubawa.
Alhamdulillah.
Akwai malam alkali Sani Shu'aibu. Wato shi ma a yanzu haka littafin yana hannunsa yana dubawa.
Shi ma yana dubawa.
Tsintar su ne a wanda waɗannan malaman duka littattafan nan yana hannunsu.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Suna dubawa da sauran wasu malaman.
Gaskiya ne malam.
Na'am.
To yanzu me saƙonka na ƙarshe, malam?
Sakona na ƙarshe, ina roƙon Allah ya bamu, ya buɗa min ni Hafizu.
To kai kaɗai malam.
Ni Allah ya buɗa min in buga littattafan nan da kaina.
To sauran kuma marubuta fa malam.
Sauran marubuta Allah ya buɗa musu su ya ƙara yalwata ƙirjinsu.
Gaskiya ne.
Sannan kuma addu'a ta biyu, Allah ya kawo wanda zai ɗauki nauyin wani littafi a cikin waɗannan ya buga.
To Allah ya amince.
Wallahi na fi son ni in buga da kaina dan in samu ladan.
Gaskiya ne.
To amma gaba ɗayan su muna roƙon Allah ya kawo mai kishin addinin da zai ɗau ɗaya ya buga a yaɗa wa jama'a.
Ya lamunce. To Allah ya amince malam.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Masha Allah. Allahumma amin.
Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
To, mun gode, masha Allah.
Laifin daɗi masu iya magana suka ce karewa. Gashi mun kwararo, gashi kuma lokaci ya mana halinsa. Dole a nan za mu ja akala wannan shiri na fagen marubuta. Da fatan za ku bi mu sannu a hankali a makon gobe don jin waye bakon namu ko kuma wace ce bakon tamu a cikin wannan shiri na fagen marubuta. Kuna iya turo mana da saƙon karta kwana a wannan lambar waya kamar haka: 07034535578. Sai mun ji daga gare ku. A madadin hukumar gidan Rediyon Express, gaskiya dokin ƙarfe, mai yada shirye-shiryenta a kan mita 90.3 a zangon FM da ke garin Kanon Dabo, ƙarƙashin jagorancin shugaban sashen shirye-shirye wato Ahmad Tijjani Lawan. Sai ni da na ja akalar shirin, Muhammad Ai Muhammad Asauke Life, nake cewa saduwar alkhairi.